Da yake tashi, wato Hamisu Breaker. Muna maka barka da zuwa.
To, na gode.
Wai yaushe ka yi waƙar Jaruma ne?
To, waƙar Jaruma na yi ta ƙarshen shekaran 2019 kenan, 2019, sannan na sake ta a ƙarshen shekara. Sannan ko in ce farkon shekaran 2020 kenan na sake ta.
To, me ya janyo hankalinka ka yi wannan waƙa ta Jaruma?
Eh, waƙan Jaruma na yi ta ne kamar yadda nake yawan faɗa, sadaukarwa wa masoyi da masoyiyarsa.
To, shin ita waƙar da ka yi, abubuwan da ka faɗi a ciki, shin akwai ta a zahiri ko kuwa kawai dai ka rera waƙa ne saboda nishaɗi haka?
Mafi akasari Eh, mafi akasari abubuwan da na faɗa a Jaruma suna da alaƙa da soyayyar mutane da yawa, duba da kowa da yanayin yanda yake soyayyar shi, wani zaka ga yana zurfafawa, wani kuma yana dakatar da soyayyar shi bai zurfafa ba. To idan za ka yi adalci, idan ka ɗebo duka waɗannan mutanen halitta ta Allah, idan za ka yi adalci a matsayinka na mawaƙi, za ka ɗauko tunanin wancan da na wannan sai ka haɗa, sai ka ba wa mutane, sai ka ga kowa ya tsinci nashi a ciki.
To Hamisu Breaker, wane baiti ne ya fi burge ka a cikin wannan waƙa ta Jaruma?
Ni baitin da ya fi burge ni, "Yau ga ni a ruwa kusa da kada."
To muna so ka ɗan rera mana baitin mu ji.
Yau ga ni a ruwa kusa da kada, zo ki ceci ƙarkona, komai da mafita, kar da ki saba da furta ban kwana.
To masu kallon mu, muna dakon tambayoyinku game da wato wannan fitaccen mawaƙi Hamisu Breaker. Sannan za ku iya dakon amsoshinku nan gaba kaɗan a cikin shirye-shiryenmu na Freedom Radio game da wato shirye-shiryen nishaɗi. Muna godiya. Muna godiya.
Na gode.